To wannan lamari dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin kuwa dumu-dumu an kama wani ɗan Fulani na tsaye da wata doguwar budurwa, kai tsaye yana shashafa ƙirjinta. Wani mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu ganin cewar yadda tarbiyya ta yi ƙaranci da kuma yadda ake samun saɓani tsakanin 'yan mata da samari na gudanar da wasu abubuwa na baɗala. Daga ƙarshe dai mutane sun tofa albarkacin bakinsu, masu tsinuwa na yi. Shin wannan wa'azi za ku musu? Ku tofa mana albarkacin bakinku a comment section. Biyo baya da samun wannan faifan bidiyo kuma, wannan matashi wanda ya iyo hijira tun daga ƙasar Lagos zuwa dan jihar Kaduna sakamakon yana so ya ga Naziru Sarkin Waƙa. A yau ne aka samu damar ɗora shi akan mota ya kama hanyarsa zuwa koma gida. Ga faifan bidiyon yadda abin ya kasance. Allah ya samu dace, amin summa amin. Yauwa, kamar da kuke gani, gashi nan yanzu an ɗauko shi an jawo shi hanya, za a je a saka shi a mota domin ya koma inda ya fito. Wanda a tafiyar tasa yake kirarin cewa sai ya sake dawowa ya ƙara ganin Naziru Sarkin Waƙa domin bai ji daɗin abin da aka masa ba a sakamakon haɗa shi da shi aka yi. Shin kuna ganin wannan matashi ya kamata ya ƙara zuwa ya ga Naziru Sarkin Waƙa, ko kuna ganin ya tafi ya je ya nemi kuɗi domin ya rufa kansa asiri ya rabu da wannan yace-yacen banza da yake yi? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Allah ya samu dace, amin summa amin.